Shi wannan Sani Yalon da ya fito ya karyata yana da gaskiya, ba shi ne aka kashe ba, shi yana Katsina ne. Wannan hoton da aka rinka sawa a lokacin da aka yi sulhu ne da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Da duk wanda ya lura da hoton ma zai ga Mike da kuma bidiyoyin da ya rinka yin magana a wannan, kamar yana shiga tsakani ne. Shi wannan Sani Yalon da suka kashe, shi yana daba su tana cikin dajin Bagega ne a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara. Suna da yawa yalo yalo ɗin yanzu, kamar irin wannan, kamar yalo, kamar irin su Yalo Jambros. Akwai ga sunan yawa, tunda duk wanda ya zama fari kawai ana ce masa yalo ne.
To muna tare da Manir Sani Fura Girke, a ɗan jarida mai binciken kwakwaf a jihar Zamfara ko kuma a ce a arewacin Najeriya. Malam Manir, barka da warhaka.
Yawo Malam su, barka ka da wannan lokaci.
To ga maganganu sun karaɗe shafukan sada zumunta, Sani Yalo ya fito ya ce ba shi ba ne aka kashe, alhalin kuma kwana 2 3 da suka wuce baya a jihar Zamfara jami'an tsaro sun ce sun kashe shi. Me binciken kai gano kan wannan lamari?
Eh, wato ka san abin da ya faru, shi wannan Sanin da aka kashe, shi yana daba su tana cikin dajin Bagega ne a ƙaramar hukumar Anka da ke jihar Zamfara. Kuma rigimar da aka yi da shi an yi ta ne a ƙauyen Ɗare ta da ke kan hanyar Bagega da ƙaramar hukumar Anka. Lokacin da suka kai hari ma ma'aikata na kamfanin NBHS sun je guraren Ɗare ta domin su ɗebo ƙasar da suke aikin kwalta a ƙaramar hukumar Anka. Suka je suka kai hari har sun kashe yaran access ɗin da ake da su wanda aka fi sani da 'yan Maiduguri, da kuma shi injiniyan, sun kuma harba direba. To gurin wannan musayar wutan da aka yi, su ma jami'an tsaron nasa sun yi ƙoƙari sun kashe wasu daga barayin. Shi wannan Sani Yalon da suka kashe shi, sun kama shi da hannu ne kuma suka kashe shi, kamar yadda aka yi ta suka ta sa bidiyon suna yawo da gawar shi suna jan shi a cikin mashin. To amma kwatsam sai ga wani hoto lokacin da aka je ana ba da labari, sai aka kawo hoton wani Sani Yalo aka sa. Shi wannan Sani Yalon da ya fito ya karyata yana da gaskiya, ba shi ne aka kashe ba, shi yana Katsina ne. Wannan hoton da aka rinka sawa a lokacin da aka yi sulhu ne da 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da ke jihar Katsina. Da duk wanda ya lura da hoton ma zai ga Mike da kuma bidiyoyin da ya rinka yin magana a wannan, kamar yana shiga tsakani ne tsakanin shi da barayi da kuma gwamnati a lokacin nan. Ba shi ne wanda aka kashe ba.
Wato kamar dai akwai Sani Yalo a Zamfara, akwai Sani Yalo a Katsina kenan.
Suna da yawa yalo yalo ɗin yanzu, kamar irin wannan, kamar yalo, kamar irin su Yalo Jambros. Akwai ga sunan yawa, tunda duk wanda ya zama fari kawai ana ce masa yalo ne. Ko abin nan yalon emiya ana da su, muna da su irin waɗannan da yawa da za ka ji sunayen. To mutane sai su kasa bambancewa. Sannan shi wannan wanda aka kashe, galibi tun da ba fita suke yi irin wannan ba, ba hotunan su ake samu ba. Kawai sai suka ɗauki hoton wannan na Katsina, tun da ya fito a midiya an ɗauki hoton shi kuma ga bidiyon shi, sai aka sa. To kaga ba a bambance ba. Wannan abin ya faru a Anka ne da ke jihar Zamfara. Shi kuma wannan wanda aka sa hoton shi mutumin Katsina ne, yana Katsina, yana jihar Katsina ba a Zamfara ba.
To amma Manir, shi ma wancan Sani Yalon na Zamfara wanda aka kashe sananne ne, fitacce ne wajen addabar mutane wajen kai hare-hare?
To gaskiya yaro ne ga wasu, ba fitacce ba ne irin wannan wanda ya gagara har ya zama wani babban kacalla. Ba fitacce ba ne irin sunan ma bai fita irin hakan nan ba. Amma dai suna cikin matasa 'yan bana bakwai wanda aka fi sani da 'yan 17 a ciki, irin hatsabibai masu 'yan bindiga daɗi, komi suka gani su kashe.
To amma me za ka ce game da irin yadda ake yada hotunan wanda aka kashe, wanda ba a kashe ba a ce shi aka kashe? Ya kake ga hakan zai wajen yaƙi da 'yan bindigar nan, ganin shi ga shi ya kare ta kashe?
Wannan kuskure ne ma musamman 'yan social media. Mutum yana can kwance a gidansu ko a wani guri, kawai da ya ji labari ko wani abu sai ya ɗauko abu kawai ya sa don neman trending da neman suna. Haka ake sai ka ga an ɗauka, ga masu gaskiyan suna ƙoƙarin su faɗi, amma ina, farfaganda ta riga ta yi nisa, kowa so yake a ce shi ne ya riga ya fara ba da wannan labarin. Wannan ina ga kuskure ne, ya kamata a ce ko me za a yi mutum ya tabbatar da sahihanci da gaskiya abin da zai faɗi a kai.
To ƙarshe menene saƙon ka, Manir?
To saƙona Shine al'umma sun gaji da wannan 'yan bindigan nan. Kowa yana so ya ji labari, an gaji da labarin an kashe mutane, an yi kaza. Kowa ya zaku ya ji an ce an kashe waɗannan ɓarayin dajin ko sun gama. Shi ya sa mutane suke ƙoƙari su yi sauri su fitar da bayanai, ko da ko ba na gaskiya ba ne ba akan wannan. Amma ni saƙona ya zama duk abin da za a faɗi a faɗi gaskiya. Yau za ka iya tafiya wannan abin yana nan shekara 100 an bar na baya. To shine gaskiya ni ina ga saƙona a kai.